Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin sa su ƙara tabbata ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ciranin Amana, littafi na 13, za mu shiga a gurguje don jin yadda za ta kaya. Sai ku yi haƙuri da yadda na kuke jin karatun nawa, saboda wallahi mura na damuna, gashi jikina ba yadda yake, kuma kun san dan koyo sai da haƙuri. Ku ci gaba da haƙuri da ni, in ko zan ci gaba da suburbuɗo muku da yardan Ubangiji. Mu je zuwa kai tsaye, dan gaskiya ce rana Amana ya fara gundura na. Mu je zuwa. Amana dai ta fara fita daga hayyacinta, sai nishi take yi tana Allah, tana dan alim shaida ta dan alim habawa. Ai tuni Dini Kwarto ya sure ta tare da tare na pep sai asibiti. A daidai nan muka dakata idan ba ku manta ba, nake cewa mu shige cikin littafi na 13 kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Da sauri Dini ya shiga da Amana cikin wani private hospital. Nan da nan aka yi emergency da ita, likitoci suka rufa a kanta. Komawa Dini ya yi tare da sanarwa umman Amana da Malam Nuhu. A sakuce a sukwane suka rufta asibitin. Umma sai kuka take yi tana, "Oh, na jawo miki, na jawo miki masifa Amana, ashe kaddara ce ta kawo ni na ɗauko ki nan Adamawa." Dini ya biya kuɗin asibiti da komai da aka buƙata, domin Dini Kwarto akwai neman kuɗi, baya talauci. Duk iya ƙoƙarin da likitoci suka yi don ganin cikin bai fita ba, amma abu ya ci tura, domin tun kafin ma a kara su asibiti ciki ya zube. Don haka suka mata wankin ciki, sai allurai da magungunuwa na karin jini da sauran abubuwa. Dini Kwarto kuwa Maltina katon uku ya kai da madara Peak ta ruwa kwali biyu, sai kuma kullon da kalar naman da yake kaiwa asibiti wajen Amana. Amana kuwa ba ta magana sai yanda aka ce da ita, da an ce yi za ta yi, bari za ta bari. Ko gabas ka ce kalla za ta yi, arewa, kudu duk za ta kalla. Sai dai kaga hawayen da ba su tsayawa akan idanunta. Ta san yanzu ita da Alim sai a Darussalam, dama da cikin ta dogara, idan ta haifa dole zai yi ko kama da Alim, sai ya san da gaske shine ubansa. To gashi ya zube. Umma kuwa ko asibitin gasa Amana take yi sosai, tana gyara ta cike da tausayi. Satin su guda a aka sallame su. Dini kam yayi namijin ƙoƙari, sai yanzu ya gane lallai son Amana yake yi, kuma ya ji labarin tana da aure. Hakan ya sa ya tattara soyayyarsa da kwaɗayinsa ya kara gaba, don kar ma ya dinga ganin Amana yana jin wani abu. Ya koma daga gida sai wajen aiki. Sanadin hakan Dini Kwarto ya daina halayyar banza, ya samu shirya sanadiyar Amana mai kunu. Amana ma bata san yana yi ba. Sun je dai har gidansu Dini, sun yi godiya sosai. Sai lokacin maman Dini ta ba su labarin Dini da komai har shiryuwarsa sanadin Amana. Ai nan take ya birge Amana, ta dinga yi masa fatan alkhairi. Amana ta bashi adres ɗinsu na gidan baba. Dini dai ya karɓa kawai, amma ba zai je ba tunda Amana na da aure, kuma ga kunyar shiga nit ɗin umman Amana da ya yi satin da ya wuce. Satin Amana 2 cif da yin bari yanzu kam Umma gyara ta ta yi sosai, a saboda shan madarar rakumi da sauran abubuwa ya sa Amana ta maida jikinta ta yi sumul subul, ta yi kyau na ban mamaki, saboda kayan da Umma ke bata tana ci da sha na gyara. Ita ma Amana saboda kullum cikin sa rai take za ta haɗu da Alim ɗinta, ya sa take yarda da gyaran sosai. Kai baka ce Amana ta taɓa aure ba a duniya ba, yadda ta kara komawa, kuma gashi kullum dai sai ta yi kukan rashin Alim, amma a haka ba laifi, ramarta kaɗan ce ta rashin mijinta. Saura kwana 3 koma gidan Baba Suleimanu, Umma ta samu Amana ta ce, "Na ɗauki nambar Hamza da ke littafi jiya, na ari wayar malam na kira shi, mun gaisa sosai, duk sun ce a gaishe ki." Bikin Sakina.
Da Badariya saura kwana 5 a fara, kin ga za mu je a daidai. Badariya ta ce, na faɗa miki ta kai miki ɗinkunanki cikin Kano. Za a yo miki wai ya cikinki. Na ba su labari ya zube da abin da ya faru, sun ji sun jaji sun miki jaje sosai. Murmushi Amana ta yi ta ce, Umma, bari na je gidan su Nusaiba a yi min dilka da bala da halawa. Malam Nuhu shi ya ba wa Amana kuɗin. Amana kuwa gaba ɗaya kwana ukun nan a gidan gyaran jiki take yi ne. Ko ina ta gifta ƙamshi take, bari ma daɗin gaske. Skin ɗinta ta yi smooth, sai sheƙi da kyalli take yi. Duk wannan Alim take wa, tana ji wai ko zai ganta, ya ganta bata lalace ba, ya ganta har yanzu fa za a je da ita. Ya ga bata ci baya, ya ga bata ci baya ba, kuma duk saboda tsoro bata san ya ta Allah za ta kasance ba, ko Alim zai yi tunani ya daina zarginta ya mai da ta wajensu. Kun ga kenan a shirye take dama, kuma kun san Amana ba ta son raini, akwai son harkar wanka da gyara haɗi da tsafta. Umma ta ce, kin ga gobe za mu tafi, ko za ki yi lallen bikin? Amana ta ce, a'a Umma, salon ya goge ma da wuri kenan, ai sai na je can, zan je har cikin Kano City a yi min na kece raini, duk saboda Alim Amana ake wannan cekarewa. Ta wani ɓangaren Amana tana jin haushin Alim sosai yanda ya manta da ita duk zaman da suka yi, ya kasa tunani akan abin da ya gani ya zarge ta, har ya yarda za ta iya cin amanarsa. Amana ta furta a fili ta ce, namiji kenan mai manta alkhairi, ka shekara kana aikin mai kyau rana ɗaya ta ɓaci, ba mutunci. Wai ni Alim zai yarda ina bin maza? Wai Alim ya guje ni ya manta da ni? Lallai duniya anything is possible. Shiru ta yi tana ta tunani, maybe idan Alim ya ganta ma ko kallonta ba zai yi ba, ya manta da rayuwarta. Wani hawaye ne ya zubo mata masu zafi, ganin Umma na kallonta ya sa ta yi sauri ta faɗa ɗaki ta kwanta tana ta shekar har bacci ya yi awon gaba da ita. Alim kam ɓangarensa so Amin Alim kam ɓangarensa sai du'a'i, domin ya fi Amana shiga ƙunci. Ya je har Adamawa ya gama bulayi bai ga Amana ba, ya dawo ya dage da addu'a sosai. Tana tabbata na tabbata da Alim bai rungumi addu'a ba shi ma da tuni ya haukace ya zare, amma a haka idan ka gan shi sai ka ɗauka ba shi da matsala. Haka addu'a take da yawan karatun Alkur'ani. Yan uwa, mu dage da addu'a, karatun Alkur'ani shine magani. Alim gaba ɗaya sun rankaya sun taho Kano jibin, sun rankato Kano bikin Huzaifa aboki kuma ɗan uwa. Baban su Huzaifa part guda ya warewa amare da kawayensu, haka angwaye da abokai nasu daban duk cikin gidansa, saboda Amira, Sakina da Badariya ba a cikin Kano suke ba, su kuma angwaye a cikin birni suke. Saboda dinner kala uku da angwaye suka shirya yasa Abba ya ce Amira, amare da kawayensu su taho gidansa, angwaye ma haka, har mijin Sakina, saboda shi ma sanadin zuwa zance suke haɗuwa da Huzaifa, har zumunci ya kullu tsakaninsu, tare suke shirye shiryen komai. Alim kuma shi ya shirya musu party har kala biyu, abban mijin Sakina ma ya shirya musu ɗaya. Don haka duk shagalin biki gidan su Huzaifa za a yi shi. Ɗaurin aure ne kawai za a je gidan amare a ɗauro, su kuma iyaye mata suna can za su kula da jama'arsu ta gari. Alim saboda zaman mutuncin da suka yi da Amana da kuma sonta da yake ya sa kaf mazan da matan gidan da yara ya yi musu ɗinkuna na alfarma, manyan mazan kala uku uku, yaran kala biyu biyu, har iyaye har umman Amana ya bayar da nata a ɗinka a ajiye mata. Amana kuwa ya ɗinka mata har kusan kala 10, da takalma da jakankuna da mayafai. Tsakaninsa da Badariya suka yi suka sirri, ya ce ta ce wai Huzaifa ne ya ɗinka mata, ita ma kar ta faɗa shi ne. Badariya ta ce, to baki na kanin ƙafata. A A halin yanzu Huzaifa ya san Alim da Amana ba sa tare, amma duk ya tambayi dalili ba wanda ya faɗa masa, har Badariya kawai sai ya ƙyale ta. Wannan kenan. Kayan abinci biki kaf Alim ne ya sauke su Hamza shi da kuɗin kayan ɗakin amare, amma sam angwaye suka ce kar a kawo amare da cokali, sun yi komai nasu. Alim ya karɓi kuɗin ya siya wa Hamza da Kabiru, wato Kebi, fili kato guda biyu a anguwar Na'ibawa Kano. Sun zama su Hamza har da kukan daɗi za a koma city. Wannan kenan. Ya ce wasu Haladu ma za a ba su nasu su yi aure, shi kuma Huzaifa ya ce zai yi tallafin gina gidajen nasu. Ishak saurayin Sakina ya ce shi kuma zai zuba musu furniture. Wannan murna kawai suke yi, suna cewa duk a sanadin Amana suka haɗu da wannan alkhairi. Ciranin Amana, ciranin alkhairi, tayo musu hanyar arziki gaba ɗaya gidan, domin ta hanyar su Alim kaɗai alkhairi ke faɗo musu. Allah sarki Amana, ana nan ana jin daɗi ta sanadinta, ita kuma tana can ma ba ita ke jin daɗin ba. Haka ikon Allah yake. Saura kwana 2 a fara biki, misalin ƙarfe 5 Amana da Umma suka kwando sallama cikin gidan Baba Sulaimanu. Kaf gidan suna nan ana ta shirye-shiryen nan, kowa ya tashi da ihu ana rige-rigen rungume Amana. Mazan kuma suka tafa tas-tas da Amana suna ta kwashewa ana dariya. Da ƙarfi Amana ta ce, "Surprise, no going back." Sai ihu ye. Amana ta riƙe ƙugu tare da juyawa ta furta, "Look at me, ya kuke ce, ya kuke ce? He, wallahi a ba su wuta." Amana ta ce, "Ai daga ai da girma ya faɗi gwara na kwana da yunwa." Nan suka hargitse da murna, yara da manya. Amana ta dawo, gaba ɗaya kowa sai cewa yake, "I miss you, sis." Yaran gida suka haɗa baki, "We miss you, Aunty Amana." Murmushi Amana ta yi tana ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa. Wannan kenan. Nan fa aka fara labarin bayan rabuwa. Daga nan suka ba wa Amana labarin komai na yadda suka shirya biki, suka bata labarin yadda ta angwaye da iyayensu suka taimake su sosai da kawo agaji. A ƙarshe suka fara bata labarin kaf alkhairin da Alim ke musu suna faɗa mata. Amana kuma bata san sanda ruwan hawaye ke bulbulo a idanunta ba. Yana yin wannan taimakon a danginta, amma bai taɓa tambayar ta ba. Lallai ba don ita yake yi ba, don taimakon Allah yake yi. Ba komai, hakan ma an gode masa, cewar Amana. Lallashinta aka yi sosai har da su Goggo. Umma kuwa tuni ta sa kayanta a ɗinka ta, ta yi sallah, ta huta, ta fito wajen kishiyoyinta suka yi hira, sannan ta ba su hakurin abin da ta yi, sannan ta yi musu godiyar kula da yaranta da suka yi. Goggo ta ce, "Ba komai, ai ɗaki har yau naki ne tunda yaki ce ta siya, yarki ce ta siya. Muka mun ji daɗin mu, arziki sai bunkasa yake yi ta hanyar mijin Amana." Nan suka ba wa Umma ma labarin. Umma Amana ta saki baki tare da cewa, "O, rashin rabo ya sa na tafi ina ta shan wahala. Iye, ku ce sai cin jarmiya da zaki kuke." Inna ta ce, "Eh, mu sai san barka, Allah ya kai gaban Annabi, wannan yaro Allah masa albarka." Hajiyayye kuwa ɗaya matar ta shanye hannu tare da bugar cinya ta ce, "Ai daɗi ya barki, ba ki ga yadda muka canza ba, har da ɗinkuna naki yana wajena kala uku. Alim bai manta da ke ba, har da ke." Umma ta riƙe baki ta ce, "Oh, kin ji na gudu na bar ladana. To ai ta faru ta kare, yanzu mun dawo kenan." Goggo ta ce, "Au af, wa ya gaya miki birni gabas take? Gane min hanya wai uwa, gane min hanya yar uwa," cewar Hajiyayye. Amana kuwa Badariya ta jawo akwati guda na kayan Alim da ya ɗinka wa Amana. Badariya kuma ta cika alkawari ta ce Huzaifa ne ya yi mata. Amana ta yi mamaki, ta yi godiya sosai, ta ce, "Don Allah ki faɗa masa idan kun yi waya." To kawai Badariya ta ce. Badariya a cikin wayoyinta biyu ta ba wa Amana ɗaya ta sa sim ɗinta da memory.
Waya ce mai kyau sosai. Yanzu gidan Suleimanu suka ƙara nutsuwa, suke zumunci, suka samu zaman lafiya, ba a ware kowa. Dama sai ba wani wasu za su gyara su. Dama sai ba wasu, wasu za su gyaru. Ranar da wani ke kukan babu, wani shi kuma ranar yake samun nasa kuɗin. Sai yaba kyau da Amana ta yi ake yi, kowa kallonta yake yi, har 'yan uwanta mamaki suke yi. Amana ta ƙara gogewa, ta zama mace sosai. Wannan ɓacin ran da ta shiga ya sa ta zama miskila, ba ta magana irin da, ba faɗa, ba masifa. Amma duk da haka mai hali baya fasawa, wata rana sai an ɗan gwada shi. Alim kam rashin Amana da halin da yake ciki ya sa ya tashi daga miskili ya koma shiru-shiru marar magana, ya dawo kasurgumin masifaffe namba ɗaya. Abu kaɗan za ka masa ya zage ka, ya ci mutuncin ka. Ko maganar arziki ce sai ta koma faɗa a wajensa. Kullum cikin haɗa rai da bakin ciki yake. Ko Abid yanzu tsoronsa yake yi, da ya yi abu zai ce ubansa. Duk 'yan gidansu ba sa maganin fara'arsa, bare Mom da yake gani ita ce ta jawo komai. Mom kuwa bata zo Kano biki ba saboda bata san dangin miji. Ta ce ranar yini za ta zo a flight ta koma da yamma. Ana gobe amare za su dawo Kano a fara biki. Angwaye tuni ma sun fara zuwa, domin wasu duk daga ƙasar waje suka sauka, sai na wasu state duk sun zo. Alim yana cikinsu, sun cika a falo, yana kwance a three-seater baya magana duk hirar da suke yi. Bacci kuwa ya ɗauke shi, bai daɗe da bacci ba ya fara mafarkin Amana, yana ta dariya a mafarkin, yana washe, yana "Wash Amana, zaki kashe ni." Sai yayi dariya ya ce, "My wife, I love you. Do you know what?" Can yayi shiru, sai suka ji ya ce, "I miss you." Mika ya ƙara yi, ya ci gaba da mafarkinsa yana ta furta, "I love you, I miss you." Sai hawaye zir-zir-zir ta idonsa suna ta gangarowa, yana "I miss you." Kuka na ƙara yawa, sai yi yake ta yi. Yayan Huzaifa Ahmad ne ya ɗana wa Alim duka, "Tashi banza na mamajo." Zumbur Alim ya tashi yana taɓe fuska alamar bai san ma ya yi mafarkin ba, sai da ya nutsu ya tuno mafarkin Amana ya ƙara yi. Dama kullum aikinsa kenan da masifa. Ya ce, "Menene haka zaka tashe ni?" Ahmad ya ce, "To dan iskanci ka je can wajen Amana ka sauke gajiyarka da kwaɗayinka, zaka zo nan kana mana kukan banza da wofi, mayan mata kawai. Maniru, kwana ɗayan ma ba za ka haƙura ba? Me yasa baka taho da ita ba? Ka san baka iya zama sai da ita." Alim ya cika tam, amma ganin mutane sai ya share zancen, sai tsaki da ya ja kawai yana turo bakin shagwaɓa kamar mace. Ahmad ya ce, "Allah sannu sannu ayo, Allah sannu ayu, mu zaka kawo wa iskanci shagwaɓar ka nan? To ba da mu ba, ka je can gaban amanar taka matarka." Huzaifa ya ce, "Please babban yaya, a ƙyale shi haka." Gobe dai za a fara party ɗaya, don haka amare da ƙawaye 'yan makaranta haɗaɗɗu, saboda Badariya duk ƙawayenta 'yan cikin birni ne, ba sa kula na 'yan ƙauye. Sakina kuwa nata duk 'yan makarantar boarding school ɗinsu ne, sai da suka zaɓo goggoggun 'yan wanka da masu kyau haɗaɗɗu suka gayyata dinner saboda kar a lalata musu party. Tuni Ishaq ya turo abokansa aka ibi amare da ƙawayensu da wasu manyan ma da za su dinner. Hamza ma yana da mota yanzu, sai tafi da Kebi, Isa da Haladu. Alim ne ya ce dole sai sun je dinner, har ɗinkin dinner ya musu. To fa, Badariya da ƙawayenta da sauran 'yan uwa 'yan mata suna cikin Kano gidan su ango Huzaifa, suna part ɗinsu. Maman su Huzaifa rakanas ta ɗauko musu mai lalle da kwalliya. Dama amare sun kashe wa jikinsu kuɗi, sun yi gyara sosai. Amana ta rasa me za ta siya wa amare gudun mawa, kawai ta je gidan mai gari aka bata saniyarta ta gado, ta sa aka kirɓa saniya da wuka, aka gyara ta Ta karɓi motar Hamza aka zuba nama a buhu ana ta figa. Ta figi motar Hamza sai cikin birni, wato Kano, wani waje da ake yin kwangilar haɗa take away ta kai, ta ce a yi dambun nama lafiyayye a zuba a take away. Wani cokalo na alfarma. Zoben gold na Alim da ya bata ta cire ta bada shi jingina. A jinginar zobe hu Amana aka bata kuɗin da niyyar idan ta samu kuɗi za ta basu, ba za ta su bata zobenta. Zoben Alim ne, ba za ta iya sayarwa ba, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Haka ta karɓi kuɗi ta biya musu dambun nama. Kwamfuta laptop ɗinta ta nemo ta siyar da ita. Nan ta kara figar kyakkyawar motar Hamza ta tafi salon da lalle cikin city. Sai dare aka gama mata. A daren saboda rashin tsoron Amana ta koma garinsu Wudil. Amana fa ta fara ɗaukan haske, shining kawai take yi, ga lalle ga gashi ya sha gyara. Washe gari Badariya sai waya take raɗowa Amana ta yi sauri ta zo a fara kwalliya da ita. Amana kuwa kwalliya ta cancaɗe kai ka ce yau ne party. Hamza ne ya ce, "Ki yi amfani da matata Amana, ki je da ita kawai, ni za mu yi amfani da ta friend ɗina. Ta fi tawa girma sosai, kin ga muna da yawa kuma zan kai su. Little Zaliha ma sai ki kai su." "Thanks bro," cewar Amana. Akwatin ta guda ta sa a bayan mota. Ta cokala takalmi mai shegen tsini cikin kayan da aka ce na Huzaifa ne, a cikinsu ta sa wata arniyar atamfa baka da green. Ɗinkin riga da siket ya yi mugun ɗame ta fam, da kyar take mitse a ciki, take motsi a ciki, ga takalmi da gyale siriri na ɗaukan maganan malam. Ta sha kyau kamar a sace ta, kamar wata 'yar shugaban ƙasa. Dama ga tafiyar Amana tun asalinta ta takama da gadara ce. Sai zuba kamshi take yi, gashi ta sha glass a fuskarta brown yayi mugun mata kyau, gashi ta sake shi a gadon baya. Wajen masu take away ta nufa, tuni an gama mata komai nata. Take away yayi kyau shi kamshi plastic marfinsa da aka zuba dambun naman a ciki abin kallo ne, bare ledar da aka sa plastic ɗin a ciki. Wai wai wai! Buhunhunan take away ta zuba a mota, sannan ta sa kati a wayarta, sai canjin kuɗi sababbi daldal 'yan ɗari ɗari da ta canza rafi biyu ta zuba a purse ɗinta da ke hannunta. Direct gidan su Huzaifa ta nufa da motarta. Ko in ce motar yayanta da ke a hannunta yake tata ne. ‘Yan mata da samari sai sintiri a gidan suke. Wasu tsakanin mata da mazan ma har sun saba da juna, sai shagali ake yi tare. Musamman ma aka ɗauki DJ aka sa a tsakar gida, sai dinga kiɗa kwana da yini har a gama biki. Alim duk wacce ta shige sai ya kalle ta ko Amana ce, amma Amana shiru, ko yaushe yana tsakar gida ko zai ga ta zo amma shiru. Shine ya kutsa wajen Badariya wai lallai sai ta kira Amana ta yi sauri ta zo a yi mata kwalliya. Badariya shine fa take ta faman kiran Amana a waya. Dama idan ba ku manta ba, Amana ta san gidan su Huzaifa. Alim yana zaune a farar kujera a tsakar gida gindin bishiya, ga DJ na tashi, wasu na rawa, wasu na hira, wasu matan gulmar Alim suke yi, ga wani mai kyau, ga haɗuwa kamar Bature, wasu su ce ɗan Indiya ne, musamman ma kawayensu Asiya da kannensu Huzaifa, 'yan iya yin tsiya, 'yan kwalliya da ɗaukan wanka, har faɗa suke yi wai ina marar mutuncin matar yaya Alim ne. Gwarzuwa mai tuƙo mota from Lagos to Kano. Sun ga Alim ba fara'a yanzu, shi yasa ba su tambaye sa Amana ba. Wasu 'yan matan kuwa cewa suke mutum baya kula kowa sai ya dinga fitowa yana wayan kallon 'yan mata. Wasu suka ce munafikin banza, ba fara'a, baya kallon kowace Da mutunci kamar ya ga kashi. To uban waye ya sa ya fito waje? Amana ce ta danna uban hon a ƙofar gidan. Mai gadi ya wangale ƙofa, ta shararo motar cikin gidan. Da Alim ta yi tozali, sorry, da Alim ta yi tozali. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, a cikin littafin da muke, wato Ciran Amana, littafi na 13, nake cewa mu je zuwa. Da Alim ta yi tozali, ya harɗe a kujera ya tsirawa gate ido. Tuni gaban Amana ya yi mummunar faɗuwa. Da kyar ta iya fakin ɗin motar, sannan ta sa hannu a saitin ƙirjinta ta dafe tana mai da numfashi. Ga mugun sabon son Alim da ya taso mata. Tunani ta shiga na abin da ya faru a baya. Hawaye ke neman ƙwace mata. A hankali ta maida kukanta tare da furta, "Oh, oh my God, ba zan yi kuka ba." Bar karki kuka Amana, ke mai dauriya ce. Amma duk da haka sai da hawaye kaɗan ya fito. Ta sa yatsa tare da ɗauke hawayen, sai da ta daidaita kanta sannan ta buɗe ƙofa tare da zuro kafarta ɗaya waje. Bata ma san ta kalli ɓangaren da Alim yake ba, bare ya mata wani wulakanci, tunda ya ce duk hanyar da za ta haɗa su kar ta sake ta bi ta wajen. Sannan ya ce mata ya tsane ta, amma kuma dole sai ta wuce ta gaban su Alim sannan ta shige cikin gidan. Part ɗin amare. Alim kuwa kalle-kalle yake yanda Amana za ta bullo. Bai kawo ita ce a mota ba domin ba ta da mota, amma sai kallon motar yake yi yana tuna inda ya san motar. Alim a ransa ya ce, "Wannan kamar motar Hamza." Gashi wata kyakkyawar kafar mace ya hango kamar ta 'yar Indiya. Takalmi kawai ya gani ya gane takalmin da ya siyo ne a London ya kai wa Badariya ta bawa Amana. Wannan kenan Amana ce ta zo da motar Hamza. Tun da dama ya san Amana ta iya driving. Yes, ita ce, alhamdulillah, cewan Alim. Masu saurare, sai ku haƙuri da ni, wallahi mara nake sosai, sai ku haƙuri da yadda karatun yake. Wannan ma takurawa kaina da kuma takura min da aka yi ne yasa na ce lalle lalle to bari na daure na karanto muku. Ba don haka ba gaskiya wallahi da na huta sosai, amma dai bari zan ci gaba da karantuwa a hakan. Je zuwa. Amana kuwa kasa fitowa ta yi saboda gudun kar ta yi kuka, amma haka ta yi shahada ta fito gaba ɗaya da kyar saboda yanda ɗinkin ya tamke mata ko'ina cip cip. Mazaunan nan ga su sun yi dam sosai, ko mayafi bata yafa ba, yana hannunta saboda ta ga cikin gida ne, kuma ta yi ne saboda Alim ya ga fa ba ta tashi take yi ba, wai irin ta manta da shi ma. Wanka take ɗauka, shiga ta yi yanda ta ga dama bayan kwalliyar duk dan shi aka yi. Shi kuwa Alim ya ga duk kayan da ya siya mata ne a matsayin na Huzaifa, sai farin ciki ya lulluɓe shi. Ga wani kyau na ban mamaki da Amana ta karo da gogewa tare da zaman hamshakiyar wata 'yar budurwa. Ka rantse ba ta taɓa aure ba. Nan take kishi ya taso wa Alim. Za a kalli Amana ga maza, to wai ma ina cikin da ke jikinta? Tambayar Alim. Ko ta zubar da shi? Lalle ma yarinyar nan zan yi maganinta. Yana ta magana a zuci, ji yake kamar ya je da gudu ya rungume ta, ya ma rasa inda zai sa kansa. Amana kuwa juyawa ta yi tana fito da buhun hunan takeaway da akwatinta, mayafinta tana riƙe a hannunta tana ta tunanin Alim. Ji take kamar ta je ita ma ta rungume shi, yanda ta ga ya kara kyau da haɗuwa. Yar rama ce kaɗan a jikinsa, ita ma sai ka yi masa farin sani zaka ce ya ɗan rame kaɗan. Amana a ranta ta ce, "Ɗan gayu wannan uban ɗaukan wanka da ya yi haka kamar zai je dina. Ya wani zo ya zauna cikin mata sai kallon sa ake yi. A wai dan an kalle shi an faɗa masa kowa ce za ta so shi dan yana da kuɗi da kyau. Ya wani zo sai tallar kansa yake yi, salon wai a ce ana son sa." Tsaki ta ja a hankali, ka ji fa Amana, to ina ruwanki? Buhu biyu ta ɗauka tana tafiya das das, kowa mata da maza sai kallonta ake yi. Alim kuwa dafe kai yayi yana haɗiyar yawu ya ce, "Lallai yarinyar nan, kalli yadda take wani bawa mutane show, kalli maza sai kallonta ake yi, lallai zan gyara mata zama. Wannan ai tangal tangal ne da aure." Ka ji Alim, to ina ruwanka da ita, kai da ka tsane ta? Gare mu matan aure, Zawarawa 'yan mata, kar ki bari mijinki ya dinga dawowa yana ganin ki ba kya ɗaukan wanka kamar zaki fati. Bazawara da budurwa, ko kun rabu da mijinki ko saurayinki, ki sani ba fa mantawa yayi da ke ba ko ya daina son ki. Yana nan yana sa miki ido, yana bibiyar halin da kike ciki. Kin ci gaba, kin ci gaba ne ko kin lalace? Namiji yana bakin ciki ya ga sun rabu da mace ta ci gaba, ta fi da haɗuwa, kyau da komai da komai. Ya fi so ya ji an ce, "Ai na ga wancan rannan, baka ganta ba, ta lalace, ta rame, ta fige, duk kulliyar wance tab, ai ka sa gane ta na yi a hanya, ta dawo a bar tausayi." Ko kuma shi wanda kuka rabu ya ganki da kansa kin lalace, murna zai yi, ba zai damu ba, cewa zai yi ma, wa ya gaya mata da tana jin daɗi a gidana, ta yi min kaza na kori, ta yi min kaza na kori shegiya, gwara haka gashi ai yanzu ta dawo a bar tausayi, ai ba za ta samu kamata ba, ta yi wa kanta. Yanzu ni aka bani wannan, me zan yi da ita? Ai gidansu wuya suke sha ATC. Idan kuwa ya ganki kin ci gaba, idan yana son ki sai yayi da na sani, ta yuma ya dawo yayi ta naci akan sai kin koma, ya rude akan ki, zaman da kuka yi tare ya dawo masa, ko labari ya ji sai ya nemi ya ganki face to face, ya gane wa idonsa. Idan budurwa ce sai ya ji takaici ko bai aure ki ba. Idan matar aure ce zai kara dinga ƙaunar ki. Dan ƙaramin neman auren sai ki ji ya fasa, ko ya auro ma ya san kin fita. Kowa yana son gyara, tsafta, kwalliya etc. Duk da cewa su ma mazan suna da matsala, amma mata su ne ga sunan dai. A kara dagewa dai mata, a daure, a cire kin wuya da son jiki, ki yi iyayenki, ki kwalliya san ranki, ki yi yadda ya kamata dan namiji kar ya raina ki. To ba fa na gaya miki dan ku raina mu ba, a'a, to ku bi a hankali. Amarya Sakina ce ta fito ita da ango Ishaq, wai ya zo kawo mata abinci, ta kasa cin abinci, shine ya zo da take away, sai da ya tabbatar ta ci ta koshi ta rako shi zai tafi kafin zuwa after magariba dinner party. Da Amana suka ci karo. Dariya Sakina ta yi, "Oyoyo anti, muna ta jiranki, ba daɗi ba kenan." To banza, take away na tsaya ɗaukowa. La haɗo mana kika yi ye, cewar Amana. Nan Sakina ta dinga godiya, suka gaisa da ango shi ma har da godiya. Sakina ce ta yi magana, "To ki mayar cikin motar, kin ga ko an kai ciki sai an kara fitowa da su, dole ga mutane." Amma ta ce, "Af, haka ne fa, na manta, kin san ni ba kawaye ne mata da ni ba, sannan bikina ban samu gatan haka ba, ban san ya abin yake ba, bari na maida. Ango dai tuni ya hau mota ya tafi. Sakina ta ɗauka, "Bari na taya ki." Amana ta ce, "Comot abeg, amarya ce ke ba aiki ba, ke ba aiki ai, matsa ko na make ki." Sakina ce ta raɗawa Amana, "Ga mijinki can kamar zai cinye ki da kallo, kin ga kalli yadda yake ta muzurai kamar kishi yake yi fa." Amana ta ce, "Zan mare ki Sakina, ban san shirme, na fasa kaiwa motar, ɗibi ki kai ki zuba." Kai Amana saurin zuciya da fushi yana nan dai. Ƙyale ta Amana ta yi, ta koma ta kai kayan cikin mota da kanta, ta ɗauko trolley ɗinta ta juyo kenan, ta ga Alim a bayan yana huci kamar zai dake ta, har ta tsorata. Sai ta tsintsire muryarsa ya ce, "Gyara parking ɗin motar ki, zan fita da tawa." Amana ita ma a fusace ta ce, "Duk filin nan bai ishe ka ba? Ɗauki mota, ba sai na gyara parking ba." "Alhamdulillah," Alim ya furta a ransa saboda daɗi haɗi da sanyi da ya ji a ransa. Amana ta yi masa magana ya yi sai Amana ta yi magana kuma ya ji murmushinta cike da masifa, ya kara cewa, "Ko ba za ki janye ba ne?" Amana shiru ta yi don ta ga kamar zai dake ta yanzu, kuma ba ta faɗa. Kawai sai ta shiga motar ta janye ta can lungu, ta fito a fusace, fu ta ja akwati ta wuce shi. Badariya sai murna take yi Amana ta zo. Sakina har ta fesa mata labarin Alim da take Da take away na Amana da ta musu. Bayan Amana ta huta, sai ga Asiya ƙanwar Alim ta zo tana cewa, "Badariya, wai ina matar ya Alim ne?" Da sauri Badariya ta nuna Amana da ke kwance saman gado tana faman tunanin Alim. "Anti Amana, ina yini?" cewar Asiya. Amana ta amsa cikin fara'a da sakin fuska. Asiya suna kama da Alim, sai take ganin ta kamar Alim. Kallon Asiya take yi tana ta murmushi, tana jin sanyi a ranta. Sai suka fara hira, har muryar Asiya kamar ta Alim. Amana sai hira take kakalowa. Asiya ta ce, "Mu je wajen su Abban Huzaifa da mama ku gaisa da sauran dangi." Amana ba musu ta yafa mayafinta tare da kara gyarawa suka wuce. Da ɗan auta kanin su Alim suka ci karo. Asiya ta ce, "Bro, ka ga matar fa ya Alim? Na san baka santa ba lokacin kana school." Amana a ranta ta ce, "Wannan ya mafi kama da Alim ɗina." Gaisawa suka yi sosai, yana ta tsokanar Amana, "Ashe matas ce ma, gaskiya na iya zaɓen mai kyau." Suna tsaye sai ga Nura ma, babban yayansu, shi da matarsa da ‘yarsa sun dawo daga shopping. Asiya ta yi sauri ta nuna musu Amana, suka gaisa har da hira sosai da sosai, saboda Nura akwai nutsuwa. Amana a ranta ta ce, "Lallai ai wannan Nuran ma sun fi kama sak da Alim." Matarsa ma sai jan Amana take da barkwanci. Tambaya Amana ta yi, "Wai ina ɗana ne Abid?" Nura ya ce, "Yana wajen mama, maman Huzaifa, yana ta bacci." "Ok kawai," Amana ta ce. Ta ja Asiya suka wuce cikin part ɗin su Huzaifa. Da sallama suka shige falo, da Alim suka fara haɗa ido. Yana saman kujera yana cin snacks da ice cream a gefe. Huzaifa ango yana gefensa. Mama tana zaune tana jira lallenta ya bushe. Ga sauran 'yan uwa mata nan gaba ɗaya cike dam a falon, amma Alim yana ciki yana cin abu. Sun ki tashi. Tsugunawa Amana ta yi har kasa ta gaishe da su kaf cikin mutunci. Mama da fara'a ta tarbe ta tana, "'Yata, sai yau kika zo mana, muna ta jiranki." Dariya Amana ta yi. Alim a ransa ya ce, "Wayyo, ta kashe ni da murmushinta." Tambaya Amana ta yi, "Ina Abba da ‘yar tsohuwa?" Kaka kenan, idan masu karatu, ko in ce yanzu dai masu saurare, ba ku manta ba, ta ce tsohuwa tana ɗaki da bakinta har ɗanki Abid yana wajenta, Abba kuma yana sama. Ke Asiya, rakata ta gaida kowa. Sun mike sun je ko ina sun gaisa da kowa cikin mutunci, sun ɗan daɗe suna hira da kaka tsohuwa. Abid bacci yake yi. Kowa na dangi sai da aka nuna masa Amana suka gaisa. Fitowa suka yi. Amana still Alim yana falon kusa da mama. Uzaifa kuwa ya koma jikinta ya nanike ya kwanta a cinyarta. Kowa ya shiga sai an yi dariya. Ango kamar amarya mai jimamin rabuwa da gida. Mama ce ta kalli Amana da ke shirin fita ta ce, "Zo ‘yata." Dawowa Amana ta yi tare da tsugunnawa har kasa. Duk wanda ya san Amana a da sai ya yi mamakin canzawar halinta yanzu, har Alim. Mama ta ce, "Za ki dawo ɗakina da kwana ne?" Da sauri Amana ta ce, "A'a, zan zauna wajen friends." Haushi Alim ya ji a ransa ya ce, "Da kin dawo nan ai na fi ganinki." Uzaifa ya ce, "Anti ta fi son cikin 'yan mata." Hararar wasa Amana ta cilla masa. Yana dariya ya ce, "To menene na harara?" Kowa ya yi mamaki ana cewa matar Alim ce, amma an ga ba su yi magana da juna ba, sai kallo da yake binta da shi kamar maye yana shan ice cream. Mama ta fuskanci kamar da matsala tsakaninsu, amma sai kowa ya share tunda ba wanda ya san komai a kai. Mama ta ce, "To ga ɗakin mijinki, ko can zaki zauna dan iyayen ɗankin dan iya yi ɗakinsa shi kaɗai ne, ko angon ma su biyu ne, amma wannan marar kunyar." Mama ta ja kunnen Alim ta ce, "Ɗakinsa daban, kullum yana cikin mu, ya ki bari mu sake." Dariya aka yi banda Alim da Amana. Umma duk bata sani ba Alim ne ya tura Asiya ta kawo Amana su gaisa da danginsa, shi yasa ya dawo falon ya zauna saboda ya kara ganinta da kyau. Kaji ɗan iska. Mu je dai zuwa. Mama ta ce, "Zauna ‘yata." Amana kallon ɗakin ta yi kaf, ba special kujera, two seater ce kawai ta rage.
Mai dama-dama, ita ma Alim ne a kai ya wani kwanta. Mama ta ce, "Zauna kusa da wannan kwaɗayayyen." Alim kenan. Amana ba ta son ta yi musu, gashi ba ta so a gane halin da suke ciki da Alim, tunda shi ma ya ɓoye. Mama ta ce, "Gyara musu su zauna mama, gyara musu su zauna mana." Asiya ce ta je ta fara zama, sannan ta jawo Amana ta faɗa kujera, suka sa Alim a tsakiyarsu. Tofa an daɗe ba a haɗu ba. Jikinsu ne ya gogi juna, wani uban shakin ne da faɗuwar gaba ya shige zuciyoyin masoyan biyu. Haushi Alim ya ji, kar ma ta ce ya damu da ita, ita ma Amana haka. Alim ya matso jikin Amana ya bangaje ta da kafaɗa, ta yi gefen kujera. Haushi ta ji a ranta, ta ce, "Dan yana jin haushi na sai ya mangaje ni?" Gyara zama ta yi, ya ƙara bangaje ta. Amana a ranta ta ce, "Kai kai kai kai, da zafi fa, bai isa ba sai na rama wallahi, ina ruwana da shi." Amana ta matso ita ma sosai ta bangazo Alim, bai zata ba sai kuwa ya rikita jikin Asiya. Asiya tana kallon su ta yi murmushi. Alim a ransa ya ce, "Halinta ashe yana nan." Nan ya samu ya ƙara tura ta tare da ƙara haɗa rai. Amana ta ƙyale shi ganin mutane, ƙara bangazo ta yayi. Ai kuwa ta samu ta sa hannunta iya ƙarfinta ta ture shi jikin Asiya, tana nishi da cijewa. Kuma sun yi mukus suna ta faman ture-turen juna, haka suka dinga yi sai kallon su 'yan biki ke yi suna dariya. Mintsini Alim ya kwanyawa Amana a cinya, da sauri ta sosa wajen, ta sa kafa ta take masa kafa tare da murzawa. Alim ya ji zafi amma ya cije, hannu ya sa ya yakushe ta a wuya har wajen ya yi ɗan ja kaɗan. Amma mama ta ce, "Wai me kuke yi haka? Ku tashi ku bar min falo. Iye iya shege a cikin bakina sai ture-ture kuke yi da yagushi ya kushe. Ku fice ku kara can, ku karata a can." Miƙewa suka yi gaba ɗaya, Amana fuska ba rahama. Alim ma haka. Asiya dariya ta cika mata ciki. Wannan soyayya haka. Suna fita tsakar gida Alim ya taho da sauri, Amana ta matsa gefe, amma sai da ya zo ya bangaje ta ya fara tafiya da gudu. Amana da gudu Amana ido cike da ƙwalla ta bi shi tare da cafko hannunsa ta ganya masa cizo da ƙarfi kamar kura, ta yi hanyar part ɗin 'yan mata. Wannan kenan. Alim sai da ya saki kara a fili ya ce, "Sai na ɓalla yarinyar nan, ina wasa da ita ne? Ina ruwana da ita, zan yi maganinta." Amana kuwa ɗaki ta faɗa tana, "Ai wallahi kana min zan rama, ka ji mutum, ina ruwana da shi, saboda yana neman na masa rashin kunya ya ci min mutunci shi yasa yake tsokana ta. To ni kuwa ba zan ƙyale shi ba, sai na rama, kar ma ya ce tsoronsa nake ji." Ana ta shirin zuwa dinner, amare sun sha kyau, 'yan mata da samari kowa kwalliya yake yi, ana ta ɗiba ana tafiya can. Amana ma ta shirya cikin tsadaddiyar lace light blue da red, gogoronta red, jaka da takalmi red, jambaki red, sarka, ɗan kunne, agogo duk red. Purse ɗinta ma red. Ta sha kyau na gaske, ɗinkin fitted gown. Faɗin kyan da Amana ta yi ɓata baki ne, ɓata lokaci ne kuma ɓata baki ne, dan ta yi kyau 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 da ya wuce kyau. Mu je zuwa. Har wajen kaka tsohuwa ta je, har an shirya Abid, kowa ya yaba irin kyan da Amana ta yi yake yi, da wanda ya santa da wanda bai santa ba. Abid na jin muryarta ya ɗago kansa da sauri tare da rungumo ta da gudu ya daka tsalle ya dane ta. Ɗaga shi sama ta yi suna ta dariya. "Momi, ina kika tafi? Bana ganin ki." Amana ta ce, "Unguwa na je." Nan suka dinga surutu tare, sai ji ta yi gaba ɗaya har an tafi tana nan. Abid ta ɗauka ta yi wa tsohuwa sallama tana fita. Alim ma ya fito cikin shiga ta alfarma kamar wani ɗan sarki, ya sha kyau, sai kallon juna suke yi, kowa yana yaba shigar ɗan uwansa. Alim cikin shadda fara gal yake, komai fari, yayi kyau na gaske. Su ma ta ci kuɗi, su ma ta ci kuɗi, wato kan gashi ƙamshi da kyalli kawai yake tashi a jikinsa. Tunawa Alim ya yi ai sun yi faɗa da Amana ba sa shiri, da sauri ya ɗauke ta kai ya juya. Ita ma Amana a hankali ta ce, "Au jakani kamar muna shiri na wani kalle shi, to wannan ma Wani ma kyau yayi shi ɗin, me ya haɗa ni da shi? Tsaki ta ja ta wuce motarta ta buɗe tare da sa Abid a gaba. Abid ya fito fes ya ce, "Mommy, ga Daddy can, motarsa ta fi kyau, mu je a tasa za mu je." Abid ya kwalawa Alim kira, "Daddy, ka jira mu mu je a taka." Amana ta ce, "To ba zan shiga motarsa ba, dalla wuce mu je." Alim ma ya ji me Amana ta faɗa, shi ma magana ya yi da ɗan ɗaga murya yanda za ta ji shi, "Ko kin zo ba ɗaukan ki zan yi ba a motata ba. Ko kin je na ce zan ɗauke, ko kin ji na ce zan ɗauke ki dama?" Da masifa Amana ta ce, "Oho, ko ka ce ma ba shiga zan yi ba. Ehe, kuma a daina kallo na. Za a cinye min kurwa, to tawa ta ci ɗaci gare ta. Kurwa ta kur," ta ƙarasa tana huci. Alim shi dariya ma ta bashi da burge shi, "Kin ga na kalle ki ne baki kyan ba tukun. Ga masu kyau can sun fita fati." Da masifa Amana ta hayayyako, "Me za su ci da kai? Ragowar mata. Wo, ragowar mata, an gama da kai sai ragowa za su samu. Mata nawa ka aura? Mai auri sake ma irinka? Ina faɗa ma wata rana wata sai ta harbe ka kowa ya huta." Dariya ta kusa kwacewa Alim, sai ya kara mazewa ya tamke fuska ya ce, "Haka na gani shi yasa kike bin abokaina kina faɗa musu su bani haƙuri na dawo da ke. To masifan ba karau ba ne kenan." Kugu Amana ta riƙe ta ce, "Lallai tsaf na wuce ajin kamalan. Ai kai na gama da shafinka, na jefa a shara, masu kwashe shara sun zo sun kwashe ka, an zuba ka a katon rami. Sai yanzu ma nake jin haushi kaina da na aure kazami yan yan yan." Tana yatsuna fuska ta kara da cewa, "Ko kyau babu. Yanzu ma da ka san munin da kai da baka je dinan ba." Ta tsaya tare da murguɗa baki. Alim dariya fa yake ta yi a cikin zuciyarsa, ya samu abin da yake so. Da sauri ya ce, "Wannan kuma karya kike yi yarinya." Kuka ne ya taho wa Amana, ta yi sauri ta maida shi tare da jan kwafa ta shige mota. Abid bai san me suke yi ba har ya gaji da jira. Kowanne ya figi mota ya hau titi suna tafiya. Idan Alim ya figi mota ya wuce Amana, sai Amana ta cizga ta wuce shi ita ma. Idan masifa ta ciyo su sai kuwa ya danna mugun hon. Yanzu Alim zai wuce Amana, ya sauke glass kasa ya zo saitinta da mota ya fara mata gwalo ita ma.
Wa ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Alim kuwa yana rufe glass ya dinga dariya kamar mai har suka karasa wajen Dina tare suka tsaya. Amana da bala'i ta fito, wai irin kar Alim ya raina ta. Alim kuwa ya shirya me zai tsokane ta da shi. Ku biyo ni don jin menene. Amana riƙe da hannun Abid sauri ta yi ta shige wurin da ake event ɗin. Wow, wuri ya haɗu sosai. Dina baban Ishak angon Sakina ce yau ana nasa da ya haɗa musu aka fara yi. Amare zaune da angwaye sun sha kyau, wurin ya cika da mata, samari, dangin amare da na angwaye, ga kawaye da abokai, wanka iya wanka, mata iya mata, maza iya maza, a wajen nan ba a magana. Abid kuwa da gudu ya fita wajen Nura da matarsa da ‘yarsu. Amana ana tafiya kwas-kwas sai kallon ta ake ta faman yi, musamman ma maza. Ta wuce za ta zauna, ashe Alim yana bayanta, duk inda ta sa kafa sai ya sa saboda kiɗa. Ba ta jin tafiyarsa, ba ta ji tafiyarsa ba. Amare har da ɗagowa Amana hannu suna zaune. Badariya ta ɗagawa Alim babban yatsa, shi ma ya ɗaga mata tare da murmushi. Sakina ta masa inkiya da ido. Nan take Alim ya bar kusa da Amana wajen Asiya ya je, tana zaune ita da Ahmad yayan Huzaifa. Alim fuska ba wani walwala ya furta, "Asiya, tashi ki janye min wancan ku zauna tare." Dariya Asiya ta ce, "Yaya dan Da alama Allah laifi kai mata, shi yasa ka bi ka nace mata. Ka ƙyale ta ta huta mana please. Zan mare ki fa, ki je ki yi abin da na ce. Ahmad ya ce, kai masifaffe, mu fa ka ishe mu da wannan matar taka, tunda ta zo yanzu duk gidan biki gulmar ku ake yi. Iskancinka gaban kowa yayi, gaban kowa kake yi. Ayu kawai. Kana sirikin nawa, ai na kusa bikinka, idan na ga dama sai na hana ka. Kanwata, ka rufa wa kanka asiri, cewar Alim. Asiya kuwa tuni ta cika umarnin Alim, zaune ita da Amana dan auta ma wajensu ya dawo yana faɗa wa Amana wai ga wata can, dan Allah ta je ta haɗa su ko za ta so shi. Amana ta ce, ɗan yaro da kai, to da ba da ni ba, ba ruwana. Dariya suka yi, Alim yana kallon su yana ta jin daɗi. Amarya Badariya da Huzaifa MC ya kira su fito fili, ana buƙatar su. Amana ce ta fara miƙewa ta shiga fili. Amana bata rawa, bata taɓa yin rawa ba saboda kar a raina ta, wai he baya ga haka ma bata iya ba. Yan ɗari ɗari ta fara liƙa musu cikin takun isa da birgewa, sai ga Alim ya zo ya fara liƙawa amarya da ango yan dubu dubu, shi ma yana liƙi. Kallon Amana yake yi, idonsa na kanta, suna haɗa ido sai ya maka mata harara, ita ma kafin ka ce me ta rama har da murguɗa baki. Mutane ne suka zo yiwu, mata da maza suka lulluɓe wajen, kowa liki yake yi. Wani namiji ya fara liƙawa Amana kuɗi sosai. Alim takaici ya kama shi. Amana juyawa ta yi ta dinga liƙawa saurayin nan kuɗinta. Alim kamar ya haɗe zuciya ya sheƙa lahira, kafin ka ce mai ransa ya yi baki kirin, har idonsa ya canza kalo tsabar bala'i da yake ji. Yana ta likinsa bai fasa ba, cikin zafin nama ya samu ya shige tsakiyar Amana da saurayin, ya musu kerere a tsakiya tare da ci gaba da yi wa amarya liƙin naira. Amana jin kamshin turaren Alim ya sa ta lumshe ido, nan take ta faɗa tunanin rayuwarsu sanda suna tare, yana nannaɗe cikin ƙirjinta, ta sheƙe kamshinsa da ɗumin jikinsa son ranta. Matsowa ya yi yanda za ta ji shi cikin ɓacin rai, muryarsa har rawa take yi, ta ce ki Matsowa ya yi yanda za ta ji shi cikin ɓacin rai, muryarsa har rawa take yi, na ce ki fita, ba na so, me kike yi haka? Kina wa ƙato liki? For God, shi ma yana liki? Kallon Amana yake, idonsa na kanta, suna haɗa ido sai ya maka mata harara, ita ma amin. Kina wani ƙato liki? For God sake. Ko kallonsa Amana ba ta yi ba, cikin karajin da Amana ce kaɗai za ta ji ya furta, zan yi maganin ki, ki bar ganin ina wasa da ke, akan wannan ba zan miki ta sauƙi ba. Amana ta ce, Amana ba walwala ta ce, sannu ubana Suleimanu, kai awa, me haɗina da kai? Ta faɗa tana ɓalla masa uwar harara. Haka kika ce? Cewar Alim. Amana ta kalle shi up and down tana fari da ido ta ce, wace glass ce kai ko wace glass ce ko wace glass ce kai ko na ce wani wet ne, wani ruwan kwatar ne, wace shara ce? Mai liƙawa Amana kuɗi tuni kuɗinsa suka kare, ya yi waje kuma yana jin faɗan da suke yi da Alim. A ransa ya ce, saurayi ka yi asarar budurwa, sai dai ka koma wajen bazawara, amma wannan budurwar 'yar ɗagwas-ɗagwas ni zan ƙwace ta. Alim da ya tuno me yayi sai ya tuna faɗa suke yi ba kishinta yake yi ba, ina ruwansa, sai ya canza magana da cewa, taimaka miki nake yi saboda baki kyau ba, abin kunya ne a ga ana miki liki, ke ba ki ga dariya ake miki ba. Amana ta ci gaba da masifa, Alim kake kowa? Ka sakar min mara na yi fitsari please, na ce ba na yin ka. Ka je ka nemi irinka, yanzu na fi ƙarfinka, ehe yauwa a sakar min mara na yi fitsari. Murmushi Alim ya sake wanda ke kara masa kyau. Amana a ranta ta ce, mijina mai kyau. Alim ne ya katse mata tunani da cewa, idan na kifa. Ita ma ta fara magana, ka san ni, ai ka san halina, ko na gwada ma. Ni da kake gani Na ba mutunci ne da ni da kake kallo na, ba mutunci ne da ni ba. Ni abin kunya idan na gani, idan ya ganni to guduwa yake yi saboda uwar gidansa ta zo. Amana ta furta cikin fushi kamar bata taɓa dariya ba. Alim ya ce, Wanda kike wa ne suke ƙyale ki, yarinya." Amma Amana ta mai da martani, "Ga kanan babban yaro, broilers, kajin gidan gona, girman dare ɗaya." Gadan-gadan ya nufi wajenta da niyyar damkota, amma Amana da sauri ta sauka kasa ta ce, "Idan yau za a kwashi wani zuwa hospital, ya zo ya biyo ni ya gani." Wasu rawa da liƙi suke ci gaba da yi. Amana tsakaninta da Allah faɗa ake yi gagarumi yanda take jin haushin Alim sosai ba mutunci. Shi ma Alim haushin Amana yake ji, bai ga cikin jikinta ba, sannan ta wani manta da shi, ta ƙara kibarta da kyau da aurensa a kanta, tana ta yawo inda ta ga dama. Alim ya ga Amana da gaske take yi, karfa kunya. Amin. Alim ya ga Amana fa da gaske take yi, karfa ta kunyata shi a mutane, sai ya fasa ya koma ya zauna. Amana ta ci gaba da shagalin bikinta har aka zo cin abinci, inda kowa zai tashi yawa kansa serving abinda yake so. Ana ta karɓowa. Amana ta ebowa Abid Lice Zara da Ikram ɗin Nura. Komawa ta yi za ta yi serving ɗin kanta, fara ɗibawa ta yi, Alim ya zo ya wani faffake wajen. Amana bata kula shi ba, ta samu ta matsa, ƙara faffakewa ya yi. Leƙawa ta yi tana ƙara faffakewa yake yi, lekowa ta yi tana dogon wuya za ta ebo, ta wani cakalo bakin masifa. Duk inda ta nufa da niyyar ɗebowa, sai Alim ya je ya yi blocking wajen. Alim haushinta yake ji yanda yake kallonta ana yaba surarta. Cokali mai yatsu ta sa tare da ya kuso hannun Alim, ai kuwa fatar hannu ta kwarzabe kamar yagushin damusa, ta ebo ta yi gaba. Dinner ta yi kyau da daɗi. Bayan an tashi duk an watse gida, su Amana sun tafi da Abid. Alim ya fito ya hango Amana za ta shiga mota, shi ma zai shiga tasa, ya murɗe mata kunne sosai. Amana haushi ya ishe ta, sai kawai ta share shi ta shiga mota ta fita ta hau titi. Alim ma haka. Gani ta yi Alim zai wuce ta, ta yi overtaking tare da sauke glass tana masifa, "Ɗan jagaliya, baka iya tuƙi ba, ka koma ka koyi mota." Alim ma ya leko ya kwalla da ƙarfi, "Idan na raina kasuwa ko sautin cincin ba zan yi ba." Amana ta ce, "Ɗan ƙauye." Alim ya ce, "Daga birni na zo ai." Wai ya yi wa Amana gori. "Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka dai, ni na wayar da kai." Alim ya ce, "Ai kin iya ɗaurin ɗankwali yanzu." Amana ta ce, "An ce maka dama can iyawa kai?" Alim ya yi maganar ‘yan daba ya ce, "Ke, nuna mana Zara, ai mu ne Zara ‘yar nan. Ni ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne." Amana ta ƙwallo ita ma da ƙarfi ta ce, "Ai kuwa ni ma ba ƙaramar tantiriyar ‘yar iska ba ce, kai dukkan mu ba ƙananan tantirai ba ne." Maganar ta irin ta nigogi ta yi, "Baba kana yawa." Alim ya ce, "Motar aro ce." Amana ta ce, "Ɗan mafiya mai kuɗin tsafi, motar da aka siya da kuɗin jariri." Suna karasowa cikin gidan, kowa ya fito ya yi parking tare da fitowa. Za ta wuce part ɗinsu, Alim ya kama yatsanta ya lanƙwase su baya, ta ƙwalla kara. Ta kwala masa jakarta tana haki ta ce, "Azzalumin mutum, ni ba wasa nake da kai ba." Tafiya Alim ya yi ya ƙyale ta, ya ce, "Yarinyar nan da gaske take, amma na ƙyale ta daga yau," ya furta cikin fushi. Wannan kenan. To fa sai ku yi haƙuri, wallahi mura nake sosai. Ƙarfin hali ne yasa nake karanta muku shi. Sai ku yi min haƙuri da uzuri. Kun ji fa cewa Alim ya yi ba shi ba Alim, tunda haka ne ya lura da gaske take, ya fita a hanyar ta. Zai iya haƙuri ya fita a hanyar ta kamar yadda ya faɗa, koko ba zai iya ba? Sai kuma haƙuri, uzuri, sai mun haɗu da ku a cikin.
Cikin littafi na gaba, wato littafi na 14, don jin yadda za ta kasance, wadda nake hararowa kamar zai zo a na kusa da na ƙarshe ko na ƙarshe. Sai mu haɗu da ku a cikin na 14 don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, kada ku manta. Ku huta lafiya.